Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishin mijina kashi na 10. Duniya ta riga da ta gurɓace, mugaye sun yawa a cikin mata. Shi sanya mata da yawa suke yin haƙuri da mazajensu ko don yaransu. Ki haƙuri kamar yadda duk muka yi, har mai raba ta raba. Ki je ki riƙe mijinki, duk wacce kika gani a gidan miji yanzu haƙuri take yi. Zubairu na ta share hawaye, ita kaɗai ta san me take ji a ƙirjinta, ba kuma kowa zai fahimce ta ba sai mai the same irin matsalar ta. Ya za ta tunda an fi ƙarfinta? Hajiya ta miƙe tana faɗa, zan je, ki fito yana falo, ki ɗan kintsa fuskar ki kafin ki fito. Ta kiɗa kai kawai ba tare ta ce komai ba. Hajiya ta fice ta daɗe a gun zaune. Ta tallafe fuskarta da tafin hannunta tana ta tunane tunane, sannan ta miƙe ta jawo hijabi ta zira. Ta fice daga ɗakin, ta biyo corridor ɗin ta rufe main falon. Shi ko tun da ya hango ta ya fara gyara zama, yana ta baza murmushi, bawan Allah duk ya firgice kanta. Na ƙasa ta ƙaraso bata kai ga duba kowa ba, ta nemi gefe guda ta zauna sannan ta ce, ina kwanan ku? Kafin Habibu ya amsa, Zabir ya sauran amsa da faɗin, lafiya lau Hajiya Zubaida, sanin da fitowa. Wani malolan abu ne ya tokare mata maƙoshi. Ji fa abin da Jabir ke yanzu, dan Allah wani ba sai ya ce tsoronta yake yi ba. Ta ja tsaki cikin ranta. So take ta ɗaga kanta ta ɗan ɗago ta dube shi, amma kuma ta kasa. Habibu ya gyara zama ya fara buɗe musu taro da addu'a, sannan ya ce, ba mai mata magana ya tara mu a nan gurin ba, saboda dukanmu nan ba yara ba ne ba. Na tuntuɓi Zubaida mai haɗa ku, ta ki faɗa, ta ce mu babu komai. Kai ma na tambaye ka, ka ce mu babu komai. Habibu ya sirranta labarin da Jabir ya bashi gudun kada Zubaida ta samu wata kafar da za ta tsoro da wasu abubuwan kuma. To tunda kun zaɓi ku sirranta a sirrin ku, haka na da kyawu. Kun girma har kun tara yara, hakan bai dace yana tonuwa tsakaninku ba. Kai kai ne babba, kai haƙurin kulle duk wata ɓaraka da za a samu daga ɓangaren ka. Ita kuma ƙarƙashin ka take, dole za ta maka biyayya ko da ranta baya so. Tunda aljanna ake nema, aljanna kuma samun ta da wahala. Ka ji tsoron Allah, ka kyautata mu'amalarka da iyalinka ko don samun nagartaccen zaman lafiya. Ku yi haƙuri ku duka, ku rungumi juna ku manta baya. Ya dubi Zubaida yana faɗin, kar in ji kada kuma an gani kin kullo kaya kin nufo gida da sunan yaji, muddin ba shi ce ki fita ba. Ki zauna ki rungumi yaran ki tarbiyyantar da abinki. A gaban ki kuma a gaban idanunki ku ci gaba da rufe sirrin juna. Allah ya albarkaci zaman ku, ya ba ku zuriya baki ɗaya mai albarka. A zuciya da suka amsa, Hajja ta ce, duk abin da zan faɗa dan wanki ya faɗa. Don Allah kada in ji, kada in gani, ki zauna lafiya da mijinki, ku rufa juna asiri. Kai ma ka zama nagartaccen namiji, abin fata da burin kowace ɗiya mace. Ka tsare gidanka a kowane hali. Allah ya shirya muku zuriya ku, ya ƙara muku haƙuri. Suka amsa da amin su duka. Zubairu dai kai na ƙasa. Malam Jabir sai washe baki yake yi, ba kaɗan ba ya ji daɗin yanda Zubaida ta rufa mishi asiri, bata fallasa shi ba. Ya ga kuma ƙoƙarin Habibu matuƙa. Shi ma bai nuna cewa sun yi wata magana ba. Sai kallon Zubaida yake yana so ta ɗago su ɗan haɗa idanu, amma ta ki ɗagowa. Shi bai ma ga zaman me ake ba bayan an gama tattaunawa nan. Ai kawai da sai a ce su tashi su tafi ba. Habibu ya miƙe tsaye yana wa Hajiya sallama, ya ce Zubaida ta biyo shi a baya bayan sun yi sallama da Jabir. Ta miƙe ta bi shi a rabar gidan suka tsaya, Sa'ira suna ta wasan sa. Habibu ya fiddo kuɗi masu ɗan kauri ya bata ya ce, ki riƙe a hannunki ko zaki buƙaci wani abu. Mijinki kin ga ibtila'in da ya faɗa mishi, babu kowa a hannun shi. Hankali ba kwance ba, kin ɗaga wa bawan Allah hankali. Don Allah ki natsi ki san me kike yi. Abinda baki shi a yarinta ba kar ki yi shi a yanzu, kin ji ko? Jabir naki ne, kin san shi fiye da kowace mace a duniya. Dan me dan ya fara wasu 'yan tsalle-tsalle zaki ɗaga hankalinki? Idan aure yake so ki bi shi da fata alkhairi kawai, ki koma gefe ki zira sarauta Allah ido mana. Idan kika kwantar da hankalinki kika bi shi da addu'a, wallahi Allah ba zai tozarta ki ba. Rayuwar duka nawa yake? Mijinki yana son ki, baki ji irin yabon da yake miki ba a wannan zaman? Kafin a samu namiji wallahi mai irin zuciyar Jabir ta faɗa alkhairin matan su, wallahi sai an tona. Da yawa lokacin da muka fara neman ƙarin aure a ƙasar Hausa, za ki ga matar gida ta zama banza, ta zama bola. Kowace shara akan ta za mu sake. Mu buɗe baki mu ta kushe ta muna zagin ta. Abinda ta yi da wanda ba ta yi ba, hankalinmu ba zai kwanta ba har sai mun tabbatar da mun gama ɓata ta a wajen kowa. Yanda idan sabuwar ta zo za ta tabbatar da cewa uwar gida ta gaza ne, ita kuma za ta zage dantse sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Don ta tabbatar da cewa ta ƙwace duk wata 'yar sauran fara da ta rage wa uwar gida. Shi ko mai gida wannan ɗan tattali da tarairaya shi zai janye hankalin shi. Ke kuma uwar gida kin zungura baki a gaba, wai ke babba. Ai ke aka tarar, amma an zo har gida za a miki sanabe da yawan abin da bai dace ba. Wasu lokutan kuma uwayen gida ke barar da damar su, miji shi kuma yana gefe yana jin daɗi. Za ku kashe kanku saboda ku burge shi. Mafi akasarin lokuta kuma sai ya goyi bayan amaryar shi saboda ke kinki ki gani ki kawar da kai. Zaman duniya yanzu duk siyasa ce. Na san tunda har kika iya takunki, kika iya ɓoye kishinki duk dan ku zauna lafiya. Na san sauran yaƙin ma za ki iya. Kar ki bari fushi da zuciya su ja ki ruguzar da ginin da kika fara shi tun farko. Mijinki yana son ki, amma muddin kika fara yaji zaki fice mishi a raina. Don Allah kar ki bani kunya, kada kuma ki bari a ji kanku ke da mijinku. Ku kashe ku rufe abin ku, kin ji Zubaida? Tana share hawaye take gida mishi kai. Tabbas ya Habibu dan uwa ne nagartacce.
A gurinta waɗannan shawarwarin yar uwarta ce mace ya dace a ce ta bata su, amma kasancewar bata da yar uwa mace ga shi ke faɗa mata. Ya ƙara bata yan shawarwari, ta share hawayen ta miƙe. Bayan ya fita a bakin ƙofa ta ci karo da Jabir. Hannun shi riƙe da jakunkunan su, ta ɗan raba za ta wuce ya riƙo hannunta, ta ɗan ɗago, idanunta sun yi ƙwalƙwal. Ta langaɓe kai, ya saki wani murmushi da sauri ya saki hannun, jin kamar Hajja na nufin ƙofa. Da sauri ita ma ta shige, tana jin wani irin a ranta. Daga sai Jabir ya faɗa a ɗan kallon da ta mishi, ta ga duk ya faɗa sosai, ya wani zuru-zuru, sai kuma ta taɓe baki kawai a fili ta furta, "Laifin wa?" Hajiya ta sallame su da wasu kayayyaki a leda da turaruka na wuta suka fito har harabar gidan. Tana kuma mata nasiha da jan hankali. Zubi dai banda gyaɗa kai da faɗin insha Allah babu abin da take yi. A gidan ya Habibu ya bar motar shi, da haka a daidaita sahu suka hau su duka, sai wangala baki Jabir yake. Yana ɗauke da Jawad, ita dai kanta na gefe tana ta kalle kalle. Yana ta ƙoƙarin janta da fira, sai dai ta ce bai gaji ba, ya dinga jan yaran da fira suna tambayar shi ina ya je, ina tsarabar su. Har mai adaidaita ya sauke su, ta bashi kuɗin shi suka ƙwanƙwasa, mai gadi ya leko da sauri ya buɗe ƙofar yana ta musu sannu da dawowa. Dama tsarge yake, Allah ya taimake shi ga su nan ya ga shi kam ai ya tsorata da yallaɓai Jabir matuƙa. A hankali ta sauke ajiyar zuciya bayan ta sa ƙafarta a falon. Yaran suna ta tsalle suna faɗa kan kujeru suna murna. Ta kalle su kawai ta girgiza kai. Kwana 2 da suka yi ba su hau kan kujerun ba shine suke wannan murna. Ta ƙofa ta shige wata ɗaki. Da sauri Bita yana shiga ɗaki ya maido ƙofar ya rufe ta. Tana ji shi bata waigo ba, ta ji ya zo ya rungume ta, ya sauke wata ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya. Ita ma a zuciyar ta sauke ta, bai dace a ci da wuri haka Jabir ya samu kanta ba, tunda an hana ta yin yaji to dole a bar ta ta kwalle shi a gida. Ko ya shiga hankalin shi ya fara sunsuna ta yana sauke tagwayen numfashi. Tana jin shi ya fara yawo da hannun shi a jikinta, bata ce da shi komi ba. Ya ji yana ta kiɗan shi dai yana kuma rawar shi shi kaɗai, ya juyo ta a hankali. Ya wani tsatsare ta da idanun shi da suka rufta, so yake su haɗa idanu, sai dai ta ki bashi damar haka. Yana ta ƴan lalube laliben shi duk da tana jin saƙon nashi a jikinta, amma haka ta daskare mishi kamar dutse. "Zubaida," ya kira sunanta. "Na'am," ta amsa ita ma ba tare ta kuma kallon shi ba. Shi fa wani abu ya fara bashi mamaki, shi Zubaida shi ba haka take ba wallahi. "Kalle ni." Bata kalle shi ba sai dai ta ce, "Ina jin ka, zan dan kwanta ne kafin lokacin yin lunch yayi." Mamaki ya kundume shi, wai ko dai ba Zubaida shi bace ba. Sai ya kwantar da ita, shi ma ya shige bayan ta yana faɗin, "Mu kwanta ta ba tare, na san Aira za ta dan gyara falon, duk da ba wani datti ba. Ɗan ƙura ce, idan lokacin yin lunch ɗin yayi sai mu fita." Ta yi zambar ta miƙe kamar ya cinna mata wuta ta ce, "Ku fita zuwa ina?" Ya dan ɗage gira cike da mamaki, abin da Zubaida na kuma ɗaure mishi kai. Ji wani zance da take. "Ina nufin sai mu fita har yaran mu je bank in fido kuɗi, sai in siyo mana waya ni da ke. Tunda nawa sun salwanta, sai mu je mu ci abinci sai mu dawo gida." Ta yi saurin durgowa daga kan gadon tana faɗin, "Bari dan watsa ruwa ni kam, ka je kai kaɗai ka dawo, ko ka ɗauki yaran ku je a tare, kam na yafi." Da sauri shi ma ya biyo ta yana faɗin, "Jira ni mu wanka to sai mu je da yaran mu dawo, ke sai ki kwanta ki baccin ko." Bata ma jira me yake yunƙurin yi ba kafin ya ƙaraso ta datse ƙofar toilet ɗin. Ita ƙarfin halin Jabir ma take gani, mamaki kuma yake bata. Wato kan ba zai ma bata haƙuri ba kenan, ba zai nuna mata ya kuskure ba. Duk barin jikin da wani firgice da ya Habibu ya masa iyakarta kenan. Ai ko yare ya dace bata haƙuri, su kuma su dan tattauna a tsakanin su. Amma Jibi ya wani share magana kar babu abin da ya faru. Yaushe Jabir zai ba da mamaki ya dinga abubuwa irin na mutane masu hankali da nutsuwa? Nufin shi waccan faɗan da nasihar da aka musu iyakarta kenan, sai kawai su dawo su ci gaba da zama shikenan. Ta girgiza kai. Lallai akwai sauran aiki a gabanta, dan dole wallahi Jabir ya bata haƙuri sai su zauna lafiya, sannan dole ita ma za ta canza nata takun idan ya san wata ai bai san wata ba. Har ta gaba abin da za ta yi a toilet ɗin ta fito a zaune ta gan shi a bakin gado ya dafe kai. Ko me yake tunani oho. Yana jin ta buɗe ƙofar ya ɗago da sauri yana kallon ta. Ta ɗauke kamar bata gan shi ba, ya girgiza kai ya miƙe ya nufe ta. Da sauri ta ja baya ganin zai rungumo ta, ce, "Me haka please?" Ya zaro ido na duban ta. "Me haka? Me haka kika ce Zubaida? Ni ne fa mijinki Jabir. Amma duba abubuwan da kike ta faman mini kamar wani wanda ya zo kwartanci." Ta ɗan ya matsa fuska ya gaba tana faɗin, "Oh, dai na haɗa kanka da kwarto mana hubbi." Ya wani murmushi yana ƙara matsowa ya ce, "To ake ɗin ce sai wani jamin class kike kamar ba wannan fitinannen bebin ba, kamar ma baki kewa ta bola ni kam baki san ma yanda na azabta da rashin wannan lallausan jikin naki ba." Kawai ta ce ta ci gaba da shafa mai. Ya matso zai ɗauki man ya ƙara sa shafa mata, ta karɓe ta ce, "Thanks, zan iya da kaina fa, kar ka damu." Wai me haka ne Zubaida? Ta ɗan kalle shi ta watsar sannan ta ce, "Da haka me fa? Ka ga wala kaina ciwo yake, kada ka min hayaniya mana. Kaɗan je idan na tashi zan fito." Ya jawo ta doguwar ƙyaci kamar zai tafi, sai kawai sungume ta gabaki ɗaya gado da ita.
Tana ta hantsila kafa tana faɗin ya sauke ta, bai ko saurare ta bai dire ta akan gadon, ya bi ta ya mata rumfa, ya tsatsare ta da idanuwansa. Ta juyar da idanunta da kai tana faɗin, "Ka faɗa gani zan sa kaya." Ai kamar ta ce ya suntule tawal ɗin da ta ɗaurin ƙirji, ya fusge shi ya jefar. Ta yankura za ta miƙe, ya sakar mata nauyin shiga baki ɗaya yana faɗin, "Yau sai na ga ƙarshen taurin kanki. Ki gode wa Allah da yasa ina da sauran numfashi Zubaida, da yanzu ba wannan labarin ake ba. Kilan da kun samu gawata ko labarin mutuwata." Gaban ta ya faɗi, ya ci gaba da faɗin, "Na da kuma madadin ki murna ki hau sama ki rikido tsabar murna shine zaki min wannan shan kamshin? Haba mana matas." Ta juyo da fuska tana ƙoƙarin gimtse dariyarta, bata dai ce komai bai da fuskar ta tana fuskantar shi, sai kawai ya kai ma lips ɗinta cafka yana faɗin, "Bari da fitananniyar matata, wannan ba ita bace ba." Sai kawai ya haɗe bakin su. Da mugunta ta datse lips ɗin nata da haƙora daidai ƙarfinta. Aku ya sauran sakin leɓen nata, ta murguɗa baki tana lalubo towel ɗin, ya fuske towel ɗin ya jefar shi ƙasa, ya kuma sakar mata nauyin shi. Gabaki ita fara tuttura shi tana hantsala ƙafa, bai ɗaga ta ba, bai kuma ce mata komai ba. Ya ci gaba da shafa duk inda ya ga dama a jikinta yana goga fuskar shi. Yana sakar mata murmushi, ta yi laƙwas jikinta ya fara mutuwa. Ya ɗan guntun murmushi gan ta daina yan wutsul da take yi, ya fara mata abin da ya san yana saurin saka ta hawa ne to ko da ba ta so. Haka ko ta fara mammatse kafafuwa tana bankar mishi jikinta. Haka ya ci gaba da sarrafa ta, aiko mutum ne ta sai gashi ta fara ba da kai, tun ya fara mai da martani aka ci gaba da gashi. Baka jin karar komai sai ta saukar numfashin su. Abu da ya kai abu, ba sai an tsaya an yi wani terere ba. Sama da zubi ana ta zuƙar yaji. Oga Jabir ana ta rawar hammata. Tuni ya fi da jallabiyar da ke jikin shi kuma cakun mota, jikin shi ko ina sai rawa yake, ya burkito ta da saman shi suna fuskantar juna. Aka ci gaba da buga harka, wasa da ya tafi an kusa cimma matsaya, sai ga mutuniyar ku ta hantsile gefe, ya rawar mota ta kuma marginawa. Idanun shi sun yi jajar cike da fitina. Tana ganin ya nufo ta, ga Hajiya Babba na ta hayaniya na ta haniniya, ta yi saurin miƙewa tana kaɗa jiki, ya kuma nufo ta, ta fusgi towel ɗinta ta ɗaura kafin ya matso inda take. Ita kanta wani irin ƙarfin hali take ba kaɗan ba, ta yi misin sukuwar Jabir a kanta ba, amma ya zama dole ne ta daure ta koya mishi lesson. Murya na rawa ya nufo ta yana faɗin, "Zubaida, me haka? Me yake kamar wata ƙaramar yarinya? Don Allah ki tsaya, wallahi zan iya mutuwa idan ban hau ki ba a yau Zubaida." Ya faɗa yana nuna mata jallabiya, ta kawar da kai, murya ƙasa ƙasa ce, "Eh, sai da kai haƙuri, ni kan bana cikin yanayin ne kawai." Yau da idanu yana duban ta cikin mamaki. Wai yau Zubaida ce ke faɗa mishi bata cikin yanayin son kasancewa da shi? Ya fara doso ta tana ja da baya, sai faman girgiza jiki take yi. Tafka ɗaya mata ya damƙo ta, ganin za ta ruga ya matse ta jikin bango yana tsatsare ta da idanu. Ba ta haɗa idanu da shi ba, ta kuma cin fuska. Ya kuwa jijjiga ta yana faɗin, "Maimaita yanzu Zubaida, ban ji me kika faɗa ba." Ta juyo da kai tana marmarar da baki tana farfara da idanu, sai ya shagala da kallon ta ganin yadda ta koma yarinya tsaf irin yadda tsirarin yaran nan ke idan ana musu faɗa. Ya kalle ɗan bakinta yadda yake ta wani mai mai mai, ya saka ɗan yatsa ya ɗan ɗalle bakin. Ta ɗago tana hararar shi, ya lakuce mata hanci yana faɗin, "Maganin bakin mara kunya." Ton tale bakin irin shagwababben yaran nan ta ce, "Babu kyau da cin zalin maraya." Sai ji kamar ta sakar mishi wani dutse ne mai nauyi, kamar ta tuna mishi da abin da ya manta cewa ita ɗin marainiya ce da ba ta da uwa ba ta da uba, sai kaka sai yan uwa. Sai ji kamar tana raɗa mishi cewa shi ɗin shine bangonta, majinginar bayanta. Sai yake jin sautin ta kamar tana ankarar da shi ne cewa shine gatanta, shine mijinta, uban yayanta. Idan ya bakanta mata bai mata adalci ba. Da gaskiya daɗe yana ƙuntata zuciyar marainiya wacce ta sadaukar da dukkan lokutan rayuwarta wajen gina rayuwar shi da ta yaran shi. Idan haka ne, tabbas wannan halitta ta cancanci dawwammamen farin ciki a wajen shi. Sai kafafun shi suka mishi wani irin sanyi, ya zura mata idanu yana ta tuna sadda aka lulluɓo ta cikin mayafi aka kawo mishi ita. Ranar da ya fara yayi mata suturar jikinta, komai nata a tsaye cas, fatar jikinta ma a shafe babu ɗigon tabo bare silin nan karwa. A hankali tana haifa mishi yara, jikinta na sauya, yaran da suka zamanto nashi, mallakin shi, ta bashi dukkan farin ciki. Ya ko mata adalci a yanzu da can baya duk abubuwan da ta daure ta haɗiye saboda shi. Ya sha jin labari iri-iri na mata masu kashe mazajensu akan kishi, ko mace ta kashe kishiyarta duk akan namiji, amma har yau bai taɓa jin mace irin Zubaida ba. Ya sake ta a hankali, ya baya baya, ya zauna da baskan gado ya dafe kanshi. Ta dube shi a ran tana tunanin me kuma ya tuna ya sake ta haka, gashi duk yanayin shi ya canja. Ta taɓe baki tana tallafe ƙugunta da ke juya kanshi da kanshi, wanda sai ka rantse da gayya take murguɗa shi. Ta nufi toilet tana wata irin kafirar tafiya. Ya bi bayanta da kallo yana haɗe miyo, me zai yi ya wanke kanshi a gun zinariyar matar can? Babbar kyauta da Ubangiji ya mishi ba kowa ke samun irin ta ba, wato Zubaidan shi. Ita ko Zubaida da sauri ta wanke jikinta, ruwan na sauka jikinta tana tana abin da ya saka Jabir sakinta.
Ya dafe kai, tana ta son ta tuno ko ta faɗi wani abin ne da ya so saran shi, sai dai ta kasa tunawa. Ta san abu ɗaya ta faɗa mishi, daga nan bata kuma cewa komai ba. Allah ya hana cin zalin maraya. To ko shi yasa ya saurin sakin ta. Ta ɗaura towel ɗin ta fito, yana ta zaune yanda ta bar shi. Ta nufi gaban miro, ta ɗan shafa turare, ta saka 'yar ƙaramar riga, ta hayo gadon. Bata dai ce mishi komai ba, a jiki ba laka ya jawo kafafun shi ma ya hayo gadon. Tana jin shi sai ta rufe idanunta. Sauka hannun ta ji a jikinta yasa ta ɗan saki wata gauruwa ajiyar zuciya, ya ɗan fara shafa jikinta. Bata dai motsi ba, bata dai motsa ba. Murya a karye ya fara magana. Zubaida, ya kira sunanta, bata amsa ba, bata kuma buɗe idanunta ba. Zubaida, ki buɗe ido ki kalle ni. Ni ne mijinki, uban 'ya'yanki. Cika bakin mafarkinki. Ta ɗan rantsa idanun tana jin yadda yake yawo da hannun shi a sassan jikinta. Ba kaɗan bai kashe mata jiki ba. Dama kwana biyu ba haɗu ba, still bata buɗe idanunta bai ci gaba da faɗin. Magana nake so mu ki haƙuri a duk tsawon zaman mu idan na ƙuntata miki, wallahi ban san ina cutar da ke ba. Ba ni da abokai, kin sani. Abu ɗaya na ɗauka, ke ce abokina, ke ce sirrina. Shi sanya nake buɗe miki cikina na baki damar ki san komai na rayuwata ba tare da na ɓoye miki ba. Bana son ƴan gulma ko munafukai su shiga tsakanin mu ta hanyar zuwa su faɗa miki abin da ni ya dace a ce na sanar da ke. Ban sani ba, ni a tunanina mun zama ɗaya, sirri na naki ne, ashe ina cutar da ke ne, ashe ni ban sani ba, ƙuntata miki nake yi. Ban sani ba sai da aka ankarar da ni. Ki haƙuri don girman Allah. Ba buri na yin kutse a cikin farin ciki ba. A'a, ni ke ce duniyata. Kuma sirri na, ban taɓa sanin cewa abubuwan da nake faɗa miki suna so saranki ba. Don Allah ki yafe min. Ya sauke numfashi. Murya na karkarwa kamar wanda zai fashe da kuka. Wani irin yanayi ya ziyarci gangar jikinta da ruhinta. Jabir ne yake bata haƙuri kamar zai mata kuka. Waya wannan da ya ankarar da shi cewa yana ƙuntata mata zuciyarta. Ta ɗan lumshe idanu, wasu hawaye na son zubowa, sai dai bata ba su dama ba, ta mayar da su. Ta ɗan daɗe idanunta a hankali ta sauke cikin su a nashi idanun da ya zura mata, yana jiran jin me za ta faɗa. Talk to me, Zubaida. Ƙirjina wani iri nake ji. Ashe tsawon lokacin da muka ɗauka muna tare, ashe na daɗe ina ƙuntata zuciyar da bata nufe ni da komai ba face alkhairi. Kin danne ɓacin rai da kishin ki. Duk dan ki tare san abin da na ɗauko na nuna na ce miki ina so. Da Allah ki ce kin yafe mana, ba zan kuma miki yi haka ba daga yau. Ba dan ni ba ko dan yaran mu, amma ki sani ban mance cewa ke ɗin marainiya bace. Bana fatan kuma Allah nuna min ranar da zan mance ke ɗin marainiya ce in cuta miki. A hankali ta ɗan gyaɗa mishi kai, wannan ba Jabir ɗanta ba ne ba, wani ne aka canjo mata, amma tana fatan su dawwama da wannan halayya da ta gani a tattare da shi, amma su ta ƙi cewa komai. Kin yafe min? Ta gyaɗa kai ce. Ta zan tabbatar ba zan kuma miki abin da zai sosa miki ranki ba? Har ki yunƙurin guje mini, ki daina haɗi abu a ranki da zai cutar da ke ba tare da kin sani ba. Gwara ki faɗa min kawai, ko da ba zan ji daɗi ba. Ta kuma gyaɗa mishi kai, ya ɗan fara mata cakulkuli yana ci gaba da faɗi. Zubi ta ba kuma bace ba, ba zan karɓi wannan mai shiru shirun ba wallahi. Yana ta mata cakulkuli, dole ta buɗe baki tana dariya. Bai daina mata cakulkulin ba, bata fasa dariya ba, suka ci gaba da shaƙatawa tana dukan shi da fillo. Yana kaucewa, take suka da farin cikin da ya so musu barazanar gujewa, suka ci gaba da faranta a juna. Wannan fagen dagar dai ba su bar shi ba sai da suka gauraya. Babu shakka kuma kowannen su ya yi missing ɗin ɗan uwan shi. Su zubu babu ko ɗan fulakon nan matar ku ta ba da kai. Wai har ya sai ta da sweet mouth ɗin shi. Sun ɗauki lokaci suna faranta a juna, ya ɗauki abar shi suka nufi toilet suka yi wankan su fes, suka fito na ɗauta a towel kamar wata baby, bai bata ba sai da shafa mata mai. Komai da shi mata kamar ya maida ita ciki. Sai wani lallaɓa ta yake, ita kuma tana ƙara shagwaɓewa. Tsabi ya shirya, ya ɗauke ta ya kwantar da ita a gado, lulluɓe ta da bargo, ya zuge mata cotton ɗin haɗe da kashe mata gloves wai ta yi bacci. Tana ta murmushi bayan ya ɗan fesa turare ya fice, ya ja mata ƙofar. Namiji ƙudan zuma, namiji kwandon za mu, namiji ƙayar ajali. Ki kishin shi, ki nuna zaki mutu akan shi ko zaki iya kisa akan shi, ya juya miki baya. Ƙarshe ma ya ce kin haukace, ki ɓoye kishin ki nuna da a mutu da a rayu ai duk ɗaya ne. To nan ɗin ma dai baki tsira ba. Dole mu koyi danne kishi da kula da yanayin mazajen mu. Tana da ɗan jin kwaramniyar yaran da ɗan sautin muryar shi har dai barci ya fara ɗaukar ta. Tana kuma tana yadda Jabir ya wani susuce mata kenan, ko ya ne motsi ya fi laɓewa. Yanzu da a ce bata jarraba ɗan barin shi na kwana 2 ba, ba zai taɓa sanin ya ƙuntata mata ba. Wata zuciya ta ce mata, to ai baki nuna mishi cewa ba kya so ba tun farko, ke kika sabar mishi da haka. Shi sanya bai taɓa ji a ransa cewa wai yana cutar da ke ba. Kenan na yi kuskure? Ta tambaye kanta da kuma bawa kanta amsa. Babu kuskure a cikin ɓoyewa da danne kishin miji a rai. Ka bawa banza ajiyar hayaniyar shi da tsalle-tsallen shi, sai dai kar ka ɗauki ƙasƙanci. Ta gyaɗa kai, tabbas haka ne. Ita ta danne kishinta ne kuma ta bawa tsalle-tsallen Jabir baya, amma kuma sai ta ɗauki ƙasƙancin shi ta yanda har ya samu damar da zai kawo mata budurwar shi har gabanta. Hannun shi sakale da jakar budurwa, ko kuma ya bata Faɗar a gyara mishi budurwar nan. Ta riƙe haɓa tana jujjuya kai, wai duk ita ta ɗauki wannan iya shegen. Tabbas Zura ta canza sabon salo. Tabbas Zura ta canza sabon salon tafiya, dole ne ta zo da nata salon kishin mijin. A nan za mu tsaya, sai ku bi mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.